Najeriya tana cikin wani mummunan hali, kuma idan ka kula da hare-haren da suka faru a Najeriya ɗin a tsawon kwanaki 7 daga Juma'ar da ta gabata zuwa jiya, wato Juma'a, wato za ka ga cewa yanayin rashin tsaro a Najeriya yana ƙara ta'azzara ne, kuma mummunan ta'azzara. Malam Zaharaddin, a gabatarwar ka ka lissafo waɗansu daga hare-haren, amma bayanan da na tattara suna nuna cewa a tsawon kwana 7 nan da muke magana an kai hare-hare har guda 12 a jihohi daban-daban har guda 9 a Najeriya. Na farko wanda aka sani sosai shine harin da aka kai a jihar Kebbi, inda aka kwashe ɗalibai kimanin 23 ko 25, amma da yawa mutane ba san cewa akwai harin da aka kai a ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara, inda aka kwashi mutane 64. Sannan akwai wani harin a ƙaramar hukumar Maru, nan ma 'yan bindiga sun kwashe mutum 14. Akwai harin da aka kai a ƙaramar hukumar Sabon Birni a Sokoto, inda aka kwashe mutum 9. Sannan a Katsina, wato akwai waɗansu rahotanni da suke nuna 'yan bindiga sun yi ƙoƙarin kai hare-hare, amma dai Allah ya sa an yi nasara, ba su yi illa yadda suka so su yi ba. A jihar Kwara nan ne aka kai harin da aka kashe mutum uku a coci, kuma ake rahoton cewa kimanin mutum 30, ciki har da faston cocin, wato an kwashe su. Sannan a jihar Kogi akwai wani ɗan kasuwa da ma'aikacin shi, su biyu kenan, waɗanda su ma aka kwashe su aka yi garkuwa da su. A jihar Borno, Juma'ar da ta gabata kamar yadda ka gabatar, General Ismaila Musa Uba da waɗansu sojoji ko jami'an tsaro guda uku suka rasa rayukansu a wani wato kwanton ɓauna da ISWAP ta kai musu. Sannan akwai a wato harin da aka kai a jihar Taraba, sannan kuma akwai harin da aka kai a jihar Benue, aka kashe wani Bafulatani makiyayi, aka kuma kwashe shanun shi 259. Kaga in ka haɗa za a ga cewa hare-hare ne aka kai kimanin guda 12 a jihohi 8 zuwa 9, wanda a ciki aka sace mutum 149, aka kuma kashe mutum 20 a cikin tsawon kwana 7, waccan Juma'ar zuwa wannan Juma'ar da ta wuce. Kaga wannan babban wato abin tashin hankali ne. Kuma wani abu da zai ƙara tadawa wato duk mai son Najeriya hankali, Malam Zaharaddin, shine cewa wannan hare-haren fa kowanne ƙungiya ce daban ta kai. Kaga kenan ƙungiyoyin wato ta'addanci ƙara yawa suke a Najeriya. Kuma yanzu kala wato alƙaluma suna nuna cewa da manya da ƙananan ƙungiyoyi masu riƙe da makamai a yanzu haka a Najeriya sun fi guda 70. Kuma dalilin wato ka iya cewa ƙungiyoyi ne daban-daban, masu aƙidu daban-daban, masu manufofi daban-daban, amma dukkaninsu suna amfani ne da waɗansu matsaloli da muka samu a ɓangaren tsaronmu a matsayinmu na 'yan Najeriya. Kuma matuƙa ba a magance waɗannan matsalolin ba, to a gaskiya wannan matsalar ci gaba za ta yi da girma. Allah ya kiyaye.
Me ya faru ne? Ya aka yi muka tsinci kanmu a wannan yanayi?
To abu na farko dai, Malam Zaharaddin, manyan ƙungiyoyi da aka san su wanda gwamnati ta daɗe tana yaƙa, abin da yake faruwa shine sun shiga dazuka ne inda sojojinmu ba sa zuwa. Misali yanzu a ɓangaren arewa ta gabas, dajin Sambisa da tafkin Chadi, inda 'yan Boko Haram suka yi sansani suna zaune, kwata-kwata sojojinmu musamman na ƙasa ba sa shiga. Sojojin sama sukan kai hare-hare na bama-bamai, amma ina tabbatar maka cewa wata ran sai a yi sati ana ruwan bama-bamai ba a kashe mutum 10 ba, saboda 'yan Boko Haram sun kware sosai wajen ɓoyewa bama-bamai. Haka a arewa ta yamma, inda 'yan bindigan nan suke, dazuka wanda 'yan bindigan suke, sojojinmu ba sa zuwa wannan gurin. Haka yanzu abin ke faruwa a jihar Niger da Kwara da Kogin da muke magana. Kuma abin da yake faruwa shine, na farko, sojojinmu har yanzu suna amfani ne da makamai da kayan aikin yaƙin gaba da gaba, wato conventional warfare. Bayan kuma abin da muka fuskanta tsawon shekara 15 har zuwa yau, yaƙin sunkuru ne wanda ake kira guerrilla warfare. Shi kuma irin wannan yaƙin ba a amfani da dabarun yaƙin gaba da gaba. Zaka ji ana cewa sojojin Najeriya sun nuna zakakuranci a Liberia, sun nuna zakakuranci a guri kaza. Wancan yaki gaba da gaba aka yi, wannan yaƙin sunkuru ne na sari kanoke. Dajin Sambisa, dazukan Zamfara, na Kogi, na Kwara, na Niger, dazuka ne masu matsayanan wato surkukugi.
Akwai kwazazzabai, akwai duwatsu a waɗansu guraren, akwai ramuka a waɗansu guraren, akwai bishiyu, akwai duhuwa sosai. Saboda haka sai ya zama su 'yan bindiga, 'yan ta'addan ba sa amfani da motoci a waɗannan dazuka yawancin gurare. Suna amfani ne da babura, manya-manyan babura masu ƙarfi, masu gudu sosai. A Boko Haram su ma babura ne, sai jiragen ruwa da suke amfani da su, akwai guraren da suke amfani da kekuna da dawakai. To amma sai ya zama sojojinmu har yanzu suna amfani da motoci ne, kuma manya-manyan motoci masu jigida. To sai ya zama waɗannan dazuka ba ma hanyar shigansu. Sannan kuma inda ma za ka samu hanyar shiga, ana shiga musamman da damuna, motar za ta makale saboda ta yi nauyi, kuma gurin tabo ne tunda babu hanyoyi, babu kwalta.
Wasu abin da suke cewa shine kamar yaƙin neman zaɓe ya karato, 'yan siyasa suna nema su yi amfani da wannan su cimma burinsu. Wasu kuma suna cewa wannan barazana ta Donald Trump ta kawo wannan. Waɗannan maganganu da ake yaɗawa, kuna ganin suna da alaƙa da yadda Najeriya gaba ɗaya ko ina haka tsaron ya sukukuce a yanzu?
To, wanda suke cewa 'yan siyasa ne, kamata ya su fito, Malam Zaharaddin, su mana bayani, to 'yan adawa ne suke yi ko gwamnatin ce take yi da kanta? Kuma idan suna da hujja, su fito mana da hujja, su faɗa mana sunan mutanen da kuma a ina suke kitsawa. Tun lokacin shugaba Jonathan ake irin wannan maganar. Sai a ce 'yan siyasa ne, shi ya ce 'yan siyasa ne, 'yan adawa su ce shi yake kullawa saboda yana so ya wuce. Haka aka yi ta yi lokacin shugaba Buhari. Kuma yanzu ma a zo ana irin wannan maganar, ni dai ban taɓa ganin hujjar da take nuna cewa wani ɗan siyasa ne yake ɗaukar nauyin Boko Haram ko kuma yake ɗaukar nauyin marasa imanin da suke kashe mutane suna garkuwa da su a arewa ta yamma, ko kuma wato waɗanda yanzu ake fuskanta a jihar Kwara ba. Mai yiwuwa wannan maganar ka iya cewa in tana da alaƙa da maganar Donald Trump da sauran mutanen shi, shine cewa sun ɗauke hankalinmu mu 'yan Najeriya da kuma gwamnatinmu akan matsalar, mun ɗauke idanmu muna ƙoƙarin ba su ansa, su kuma waɗannan suka kitsa waɗannan hare-hare. Kaga kenan ka iya cewa wannan magana ta Donald Trump ita ta ɗauke hankalin gwamnati ko waɗansu jami'an gwamnati, kuma mai yiwuwa wannan ya jaza waɗansu hare-haren da suka faru. Misali, ai da bai yi maganan nan ba, da yanzu Malam Nuhu Ribadu, mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, da jami'ai da dama waɗanda suka tafi Amurka, da yanzu suna gida suna ƙoƙarin magance matsalar nan wajen ba da umarni da kuma bibiya su tabbatar da cewa an aiwatar da umarnin. Saboda haka kaga kenan ba iya raba kanmu da ƙarerayin da Donald, wato ba iya raba kanmu Donald Trump ya yi ba da ƙarerayin da ya dinga yi a kwanan nan, a'a, har ma ka iya cewa kila ya ɗauke hankalin gwamnatinmu, kuma dalilin wannan 'yan bindiga da 'yan ta'adda sun samu daman cin karensu babu babbaka. Kaga kenan maganarsa bata taimake mu ba, cutar mu ma ta yi.
To wanne irin kamar taimako Najeriya ke buƙata daga ƙasashe irin su Amurka wurin su Donald Trump ɗin daga sauran ƙasashe a daidai wannan hali da ta tsinci kanta?
To Malam Zaharaddin, kafin in je taimakon da su ita Najeriya take buƙata a waɗannan ƙasashen, ita gwamnatin Najeriya me ya kamata ta yi? Malam Zaharaddin, lalle ne shugaban ƙasa ya ayyana dokar ta ɓaci akan iyakokinmu baki ɗaya. Domin iyakokin Najeriya yanzu da komai za ka iya shiga kuma ta ko'ina, kuma makamai da ƙwayoyi da alburusai da ake shigowa da su Najeriya ta waɗannan iyakokin ake shigowa da su, ba a Najeriya ake ƙirƙirar su ba. Abu na biyu, wato dukkanin hafsoshin sojojin Najeriya kamata a canza musu gurin zama baki ɗaya, a tura su dindindin su koma guraren nan da ake fuskantar rashin tsaro, a gina musu gurare ko su samu guraren da za su zauna su kula da rashin tsaron nan har sai sun magance za su da Abuja, don ba su da wani amfani a Abuja. Kuma ba iya su ba, bai kamata yanzu a ce akwai wani soja, musamman commissioned officers, wato manya-manyan sojoji, a ce akwai wani a bariki ba. Gaba ɗaya kamata ya a fidda su su je su yaƙin nan har sai sun gama, sannan ne wani zai iya numfasawa ya dawo.
Amma dakta, wani zai ce kamar ba ga shi ƙaramin ministan tsaro ba, an tura shi jihar Kebbi domin ya shawo kan matsalar nan.
Eh, haka an ce an tura ƙaramin ministan tsaro, muna fatan Allah ya bashi nasara, Allah ya ba mu daman karɓo yaran nan. Amma iya tura ƙaramin ministan tsaro kuma na wani wacin gadi ba zai magance matsalar nan ba. Ai mun daɗe muna ganin haka. Na ɗauka kwanaki ma ƙaramin ministan tsaron nan ya ce ya koma Sokoto ne ko ina, daga baya kuma ya koma Abuja, matsalar bata ƙare ba. Kuma matsalar, Malam Zaharaddin, shine a ka'idar dokokinmu ministan tsaro abin da zai iya yi kaɗan ne. Yawanci shugaban ƙasa ne yake da iko akan sojoji da jami'an tsaro.
Amma abin da nake magana, shugabannin jami'an tsaron waɗanda su ne suke da operational command, wato suke ba da umarnin aiwatarwa ga sojoji, su ya kamata a kwashe a fidda su daga Abuja su koma can, ba wai iya ƙananan sojoji za a kai ba. Abu na uku da na so in faɗa, Malam Zaharaddin, shine buƙatar fadar shugaban ƙasa ta kafa kwamiti, Malam Zaharaddin, mai ƙarfi ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa ko National Security Advisor ko sakataren gwamnati. Idan baka manta ba, lokacin da aka fara COVID an kafa wani kwamiti wanda duk sati sai ya fito ya tara 'yan jaridu sun yi bayani. Mu COVID bai kashe mu ba, rashin tsaron nan shi yake kashe mu, ita ce annobar mu. Saboda haka a kafa kwamiti mai ƙarfi wanda duk sati zai zo ya dinga yi wa 'yan Najeriya bayanin nasarori da aka yi da matsalolin da aka samu ko ƙalubale da kuma yadda za a magance. Amfanin wannan shine, Malam Zaharaddin, wato matsalar ita ce in muka yi sati ɗaya, sati 2 ba wani babban hari daga Boko Haram, sai mu ɗauka an gama Boko Haram. Ko kuma idan 'yan bindiga ba su kawo babban hari ba aka yi wata ɗaya, sai a ɗauka an gama. Amma in akwai kwamitin da duk sati sai sun zo sun ba da bayani, sun ba da alƙaluma, an musu tambayoyi, to ni ina ga wannan zai mai da hankalin gwamnatin tarayya da 'yan siyasa da 'yan ƙasa su san cewa akwai matsalar nan, kuma a ci gaba da mai da hankali wajen ƙoƙarin magance ta. Abu na huɗu, Malam Zaharaddin, har yanzu gwamnatin tarayya yau shekarar ta biyu da wani abu, ban taɓa ganin inda aka tara gaba ɗaya gwamnonin arewa, ko ma a ce gaba ɗaya gwamnonin jihohin nan da abin ya shafa, Borno, Yobe, Sokoto, Zamfara, Katsina, yanzu Kano ma ta fara shafuwa, Kwara, Niger, kaza kaza, a tara su gaba ɗaya guri ɗaya, a fito da manufa ɗaya, Malam Zaharaddin, gamsasshiyar manufa wadda gaba ɗaya kowa zai sa hannu cewa ita za mu aiwatar. A je a sa sarakuna da ciyamomin ƙananan hukumomi da kowa a gaba, gwamnoni kuma ya zama su ma an sa su a gaba suna aiwatar da manufa guda ɗaya ne, ba wai yau wannan gwamnan yana kaza, gobe wancan gwamnan yana kaza, yau gwamnatin tarayya ta ce tana sulhu, gobe ta ce tana yaƙa, jibi ka rasa ma ina manufarta take. Ba za mu iya tafiya haka ba, sai an zauna an fito da manufa, kuma dukkan ɓangarori sai an kawo su an yi aiki tare da su. Abu na ƙarshe da zan faɗa da ya kamata gwamnati ta yi, Malam Zaharaddin, shine buƙatar wato samar da rinduna gurare daban-daban wadda za ta dinga kai ɗoki na gaugawa. Idan baka mantawa, Malam Zaharaddin, a Kebbi suna magana cewa sun kai wajen sati 2 ko 3 ko ma fiye da haka suna kai rahoto cewa 'yan bindiga suna so su ka hari, amma ba a magance ba har aka kwashe mana kannanmu. Haka a jihar Kwara, so, wato cocin da aka kai hari, suna magana sun kai rahotanni. Wato da yawa kuma a baya ma ka ji labari, Malam Zaharaddin, kuma kun yi labari, 'yan mutanen al'umma su fito su ce mun ba da bayanai amma ba a zo an tsare mu ba. Abin da yake faruwa shine matsalan mu ba na rashin bayani ba ne, a'a, ana kai bayanin. Yanzu kamar jihar Kebbi inda ake cewa an kai rahoton, sojoji 20 ne fa kwata-kwata a gurin ko ma ƙasa da haka. 'Yan bindiga kuma ana magana sun zo da babura wajen 100, kuma kowane babur akwai mutum uku, kaga su wajen 300. Kaga kenan ba mu da abin da ake kira early response capacity ne, ba ma iya zuwa ne mu kai ɗauki na gaugawa, jami'an tsaron mu su je su tsare su yi yaƙi da 'yan bindigan, sai ga sai an zo an kai harin sun tafi sannan ne jami'an tsaro ko za su samu kayan aiki su je ko wani abu mai kama da wannan. Wani guri ma in aka kai rahoton sai su ce motar su ba mai. To gaskiya akwai buƙatar a tabbatar da cewa an samu rinduna na ɗauki na gaugawa, kuma ya zama kowace al'umma akwai, ta yadda in aka kai rahoto babu wani inda inda jami'an tsaro za su je su magance matsalar yadda ya dace.
To, ɗazu ka yi magana kafin ka zo ga wannan misalin, ka yi magana akan batun koko ni ne tambaya akan batun su Donald Trump da ƙasashen yamma, kamar me ya kamata su taimaka wa Najeriya, tunda shi Donald Trump a baya ya ce zai taimaka ta hanyar kawo hari ya ceci wasu mutane.
To, abu na farko dai da Donald Trump zai iya taimaki Najeriya shine ya daina ƙarerayi a kanmu. Da shi da irin su Nicki Minaj da mutanen shi su Riley Moore da sauransu, su daina ƙarerayi a kanmu, domin wannan ƙaryar da suke tana sake rarraba al'ummar mu, sannan kuma tana ɗauke hankalin gwamnatinmu. Har mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro wanda ya dace ya zama yana cikin ƙasa yana ba da shawara, sun sa shi dole ya tashi ya je Amurka yana musu bayani akan abin da ko dai ba su da ilimi a kai ko kuma dan ƙin gaskiya sun je sun juya. Saboda haka taimako na farko da muke buƙata, su daina mana ƙarerayi. Abu na biyu, Malam Zaharaddin, Donald Trump da 'Yan kanzagin shi su kula cewa ba ma buƙatar sojan Amurka ko ƙwaya ɗaya, ko takalmin sojan Amurka ba ma buƙata a Najeriya. Ba inda aka kai sojan Amurka suka kawo zaman lafiya a duniya. Amma za su iya taimakon mu idan suna so su taimake mu. Na farko, ta hanyar ba mu makamai ko ma siyar mana, tunda akwai lokuta da yawa da gwamnatin Najeriya tana so ta sayi makaman ma sai a ki siyar mata. Tana so ta sayi jirage, sai a karɓi kuɗinta, sai a ɗebi shekara 3, shekara 4 ba a yi jiragen ma an bata ba. Kayan aiki, domin kamar yadda na ce, akwai buƙatar sojojinmu su canza wato manufar yaƙin su ko kuma dabarar yaƙin su zuwa yaƙin sunkuru. Kuma wanda abin da wannan yake buƙata shine ƙananan ababen hawa da kuma ababen kariya wanda suke za su iya hawa kan ƙananan ababen hawa, da kuma makamai masu ƙarfi, da kuma wato kayan wato tattara bayanai na sirri, musamman na zamani, wanda zai iya taimaka mana. Ina ga Amurka za ta iya ba da taimako a wannan. Abu na uku da Amurka za ta iya taimakawa shine wajen wato ƙara horas da sojojinmu akan waɗansu abubuwa waɗanda su suke da ƙwarewa a waɗansu gurare da suka yi yaƙi, wanda mai yiwuwa sojojinmu ba su da shi. Abu na ƙarshe, kira ne, Malam Zaharaddin, ga abokan zamanmu, musamman waɗansu daga cikin Kiristoci waɗanda aka yaudara, don ba dukansu ba ne, waɗanda aka yaudara suke zuwa yanzu suna bin ƙaryar Donald Trump cewa fa ana musu kisan ƙare dangi. Su sun san ba wanda yake musu kisan ƙare dangi. Amma in suka ci gaba da wannan kiraye-kirayen da suke yi, idan Amurka ba ta zo ta ɗaura mana, wato idan Amurka ta so wato, amma wannan kiraye-kirayen da waɗansu daga Kiristoci suke yi suna bin ƙarerayin su Donald Trump, idan fa aka zo Amurka ta zo ta sanya mana takunkumin tattalin arziki, to duk fa kasuwar da muke zuwa da su iri ɗaya ce. Shinkafar da muke siya mu ci da omon da muke siya mu yi wanki da su duk ɗaya ne. Wannan wato takunkumin tattalin arziki ba zai ware musulmai ya cutar da su ya ƙyale Kiristoci ba, duka zai cutar da mu. Idan dalilin kiraye-kirayen nan nasu Amurka da ƙasashen Turai suka ce sun daina siyarwa Najeriya makamai, to fa wanda zai samu ribar wannan 'yan Boko Haram ne da 'yan bindiga da kuma sauran 'yan ta'adda, wanda za su zai zama kenan za su iya cin karensu babu babbaka. Kuma in suka zo kisa, ba za su ware su kashe musulmai su bar Kiristoci ba, duka za su kashe mu. Haka kuma idan Amurka da ƙasashen Turai suka janye taimakon jin kai da suke bayarwa, to zai cutar da musulmai, zai cutar da Kiristoci, zai cutar da kowa. 'Yan gudun hijira waɗanda ake ba su abinci da magunguna da irin wannan taimakon, ba zai ware 'yan gudun hijiran musulmai ya cutar da su ya bar na Kiristoci ba. Haka masu rashin lafiya irin masu wato tarin fuka, masu HIV da sauransu da ake taimako da irin wannan kuɗaɗe na jin kai, ba zai ware na musulmai ya cutar da su ya bar na Kiristoci ba. Saboda haka su daina bin waɗannan ƙarerayin ga Kiristoci waɗanda aka yaudara suke bi, don ba duka su ba ne kamar yadda na faɗa. Su zo mu haɗa kanmu mu fuskanci maƙiyanmu. Maƙiyanmu su ne 'yan ta'addan da suke zuwa suna kashe mu a kasuwa da asibiti da wato tashar mota da duk inda suka same su. Ya kamata mu fitar ɗan siyasan da ba ruwan shi da rayuwar mu ba.
Bayan hare-haren da aka kai a wannan mako, gwamnatin tarayya da kanta ta rufe wasu makarantu. Jihar Katsina ko duka makarantu sakandare da firamare ta ce ta rufe. Akwai wasu jihohi ma da suka biyo baya irin su Kebbi. Duk dai saboda tsoron barazanar tsaron nan da ta ke faruwa a wannan ƙasa. Ya ka kalli wannan dabara?
Raguwar dabara ce, Malam Zaharaddin. Babbar raguwar dabara ce. Domin yanzu yaran nan namu da aka rufe makarantunsu, yaran kudu ba tsaya za su yi su jira su ba. Sauran yaran duniya ba tsaya za su yi su jira su ba. Su yaranmu su ne za a sa su yi hasara. Kuma da ma an rufe makarantar ne, ka san cewa sati 2, sati 3 za a yi, koko wata 1, wata 2 za a yi a sake budewa, to da dama dama. Amma yau fa shekara 11 kenan muna wannan salon na rufe makarantu, kuma mu zo mu sake buɗe su ba tare da an samu wani canji ba. Tunda aka kai harin Chibok ake rufe makarantu, aka kai harin Dapchi aka rufe makarantu, aka kai harin Kagara, su wani abin nan Jangebe suka za, ko ina zaka ji gwamnati ta rufe makaranta, kuma sai ga daga baya an zo an buɗe, kuma ba wai yanayin ne ya sauya ba. Da a ce an rufe makaranta ne za a yi sati 2, sati 3, ko za a yi wata 1, wata 2, wata 3, za a zo matsalar ta kau, za a sake buɗewa, sai ka ce alhamdulillah. Amma matsalar da an ƙi fuskantar da yadda ya dace, ta yaya za a ce rufe makaranta wannan ne zai magance? Akwai lokacin da a Zamfara kasuwanni ma aka rufe baki ɗaya, wannan ya magance rashin tsaron? Akwai lokacin da aka hana su Aka rufe kasuwannin shanu a jihar Yobe da Borno, wannan ya magance rashin tsaron? Wato aikin da ya kamata gwamnatin tarayya da dukkanin waɗanda alhakin kawo tsaro ya rataya a wuyansu ya kamata su fuskanta, Malam Zaharaddin, shine su kai wa mai wato 'yan bindiga, 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram, su Bello Turji, a kai musu yaƙi har gida. Dajin da suke fitowa su kawo harin nan ya kamata a je a tunkare su. Idan aka tunkare su a cikin dajin, Malam Zaharaddin, ina suka samu damar ma su ce za su shirya hari su ma fito cikin gari ko kuma su taho makarantu? Amma matuƙa ba za a kai musu yaƙi har gida ba, to yau in ka rufe makarantu ma, gobe za su hari kasuwanni, jibi za su hari asibitoci, za su hari wato tashoshin mota, za su hari sauran gurare inda za su samu mutane su kwasa. Kaga kenan rufe makaranta ba zai zama mafita ba, musamman kuma ganin cewa rufe makarantar nan ba ilimin yaranmu ne zai ruruce, kuma su ma waɗanda suke ta'addancin nan yau da yawansu makarantar ce ba su samu sun je ba, shi yasa suke. To me amfanin rufe makaranta akan tsarin da kuma ba na wucin gadi ba ne ba?
A jihar Kano, inda matsalar 'yan bindiga ta fara shiga, ko a cikin wannan makon an shiga ƙaramar hukumar Rimin Gado, ana cewa 'yan fashi sun shiga, ga kuma 'yan bindiga da suke shiga Shanono da sauran su haka. Kamar jihar Kano ta yi suna da samun zaman lafiya, gashi ita ma kuma babbar jiha a arewacin Najeriya wannan abun yana. Me ya kamata shugabannin wannan jiha su yi don yi makansu rigakafi?
To a gaskiya idan ka kula a da can ma, wato da aka samu zaman lafiya a Kano, alhamdulillahi, Allah ya ƙara wa jihar Kano da ma duka jihohinmu zaman lafiya, ba wai matakai ne zaka ce wai wasu gwamnatoci suka ɗauka yasa aka samu wannan ba. Addu'o'i ne da kuma wato nufi na Allah. To kuma yanzu sai aka zo yanayin da wasu ƙananan hukumomi suna sulhu da 'yan bindiga, sai ya zama ba za su sun daina kai musu hare-hare, daga nan kuma sai su ce za su kai hari wani guri. Kaga yanzu wajen ƙananan hukumomi uku ko huɗu a jihar Kano, kamar yadda ka faɗa, sun fara shafuwa. Kuma da kuturu ya ga mai ƙyasbi aka ce ya ce ta nan muka fara. Saboda haka abu na farko shine gwamnatin jihar Yobe, saboda haka abu na farko shine gwamnatin jihar Kano ta fahimci cewa dukkan jihohin da yau rashin tsaro ya zama tamkar ruwan dare, da haka suka fara. Saboda haka wannan ya zama mata izina, su tashi maza su tabbatar da cewa sun bi sun tabbatar da gwamnatin tarayya na farko ta ba su jami'an tsaro sun zo sun tsare wannan iyakoki da aka fara hudawa ana shigowa kafin 'yan bindiga su samu sansanoni a dazukan jihar Kano. Abu na biyu shine gwamnatin ta ɗau matakan tsare dazukanta, tunda ai duk da tsaro a hannun gwamnatin tarayya yake, akwai dama 'yan sandan dazuka wanda kowace jiha tana da irin nata. Ya kamata gwamnatin jihar Kano ta yi yunƙuri ta tabbatar da cewa ta ɗau matakai ta hanyar haɗa kai da gwamnatin tarayya wajen tabbatar da cewa dazukanta ba a samu 'yan bindiga sun zo sun yi sansani ba, tunda yanzu daga wasu jihohin suke kawo hari suna koma, wannan da sauƙi fiye da a ce a cikin jihar Kano aka samu wannan. Abu na uku, Malam Zaharaddin, shine ba za a fa iya tsare jiha ɗaya ko biyu ko ƙaramar hukuma ko biyu a ƙasa bayan sauran gurare suna fuskantar rashin zaman lafiya ba. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abin da ita gwamnatin jihar Kano ya kamata ta matsa shine ta yi ƙoƙarin matsawa a magance rashin tsaro a Zamfara, a magance rashin tsaro a Katsina, a magance rashin tsaro a Jigawa, inda nan ma matsaloli suna ta ƙara ƙaruwa, domin a tabbatar da cewa bai shigo jihar Kano ba. Kuma lalle ne dukkaninmu mu ci gaba da addu'o'i, amma dai magana mafi wato mu ci gaba da addu'o'i da roƙon Allah cewa ya sauƙaƙe mana waɗannan abubuwa a dukkan jihohinmu. Amma lalle ita gwamnatin jihar Kano lokaci ya yi ta farka ta tabbatar da cewa ta daƙile abin nan kafin 'yan ta'adda su samu gurin zama a dazukan jihar Kano.
To a ƙarshe, Barista Bulama Bukarti, a baya an yi wato zanga-zanga da raji na wato a samar da tsaro, har ma da kwato 'yan mata irin su Bring Back Our Girls, Dapchi Girls, da ma zanga-zanga da aka yi a baya aka bazu a tituna haka don a yi adawa da rashin tsaro. A baya bayan nan ma a yankin Malumfashi an yi wannan zanga-zanga, wasu yankuna ma ba a wasu jihohin na arewacin Najeriya nan ma an yi zanga-zanga. To kamar bacin zanga-zanga, me kuma 'yan ƙasa za su yi domin kira ga gwamnati da ma dai taimakawa ita wannan matsala ta rashin tsaro da ta dabaibaye Najeriya a yanzu?
To abu na farko, lalle ne dukkanin mu ci gaba da addu'o'i. Malam Zaharaddin, ba shugaban ƙasan da zai zo ya zama shugaban ƙasa ya ce shi manufarsa ko kuma Wato abin da yake so ya cimma shine 'yan Najeriya dubu kaza su mutu a ƙarƙashin shi. Ni ina ganin daga shugaba Buhari zuwa shugaba Jonathan zuwa shi shugaba Tinubu, kowannensu yana so ya magance rashin tsaro, amma abin ne yake nema ya gagare su. Saboda haka mu dage da addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, jami'an tsaro sukan yi yawan kira cewa dan Allah a dinga ba su bayanai na sirri, a dinga taimaka musu da bayanai. Jami'an tsaronmu ba za su iya nasara ba matuƙa al'ummu, musamman al'ummun da abin ya shafa, ba su ci gaba da ba su bayanai na sirri masu inganci waɗanda za su taimaka wajen magance matsalan nan ba. Amma kuma jami'an tsaro ya kamata su gane cewa mutane ba za su samu ƙarfin gwiwan ba su bayanai ba sai ya kasance cewa suna aiki da bayanan da ake ba su, kuma suna tsare al'ummun da suke ba su bayanan. Don mun san a baya akwai lokutan da zaka ga cewa an ba da bayani kuma an zo an kawo hari al'umma ko mutanen da suka ba da wannan bayani. Abu na uku da mutane za su iya yi shine ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnati. Yanzu abu kaɗan zai faru a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wanda ma ba shi da wata muhimmanci, wanda ma ba shi da wani muhimmanci a cikin al'umma, sai kaga mun zo mun cika kafafen sada zumunta da TikTok da Facebook da kaza da kaza, mu yi ta bayani, mu yi ta bayani akan wannan. Amma abu mai muhimmanci irin tsaron ƙasarmu da rayukanmu da rayukan ƙannanmu da karatun ƙannanmu da 'ya'yanmu, sai kaga ba ma mai da hankali yadda ya dace. Saboda haka ina kira ga matasan arewa, musamman masu amfani da kafafen sada zumunta, cewa su matsa ƙaimi wajen tabbatar da cewa sun ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnati domin gwamnati ta tashi ta magance rashin tsaron nan. Yanzu misali, Nnamdi Kanu da aka yanke wa hukunci, kaga mutane suna ta murna cewa an yanke masa hukunci. Amma Nnamdi Kanu, wato zub da jinin shi akan al'ummar Ibo yake yi. Kaga kamata ya mu tambayi kanmu, me yasa shi da ya fara a bayan namu har aka kama shi aka hukunta shi, amma mu namu har yau an kasa kama su? Ko dai yana nufin gwamnati ta fi mai da hankali ga rayuwar mutanen kudu ne fiye da rayuwar mu? Kaga ya kamata mu tambayi kanmu, kuma ya kamata mu ci gaba da kira cewa gwamnati lalle ta tashi mu ma ta magance rashin tsaron nan, mu ma mu ga an kamo irin su Bello Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide, su wato Abu Mus'ab Albarnawi, su abin nan Bakura Buduma, mu ga cewa duka an kamo su an hukunta su kamar yadda aka hukunta Nnamdi Kanu. Abu na huɗu, kira ne ga malamanmu waɗanda dama suna ƙoƙari, amma muna kira ga malamanmu wato su ƙara ƙoƙari wajen kiraye-kiraye ga gwamnati, domin wannan mimbarin da Allah ya ba su na Juma'a da kuma majalisu da Allah ya ba su gurare ne da akan saurara idan wato suka yi kira. Kuma a yanzu in ka lura za ka ga wasu ɗaiɗaikun malamai ne aka bari suka fi matsawa da magana akan matsalar tsaro, amma duka malamanmu suna da gudunmawa, da wanda suke yi sosai yanzu, da wanda suke yi amma ba sosai ba, da wanda ba sa yi, su matsa. Duk inda ka samu malamai masallatai 10, 20 sun fito sun yi huɗuba akan matsala kaza, to wannan magana sai ta je har gurin shugaban ƙasa. Saboda haka muna kira ga malamanmu su ci gaba da ƙoƙartawa, sannan kuma bayan kiran da suke yi su ci gaba da wato alƙunutai da kuma addu'o'i a masallatansu. Akwai kira ga 'yan siyasan arewa, Malam Zaharaddin. Wannan abubuwan da ke faruwa, da a kudu ne, da yanzu ka ga an kai ƙudiri majalisa, majalisa ta yi ƙudiri tana kira cewa shugaban ƙasa ya yi kaza da kaza da kaza. Amma mu 'yan majalisunmu na arewa ba su fiye irin wannan ba. Saboda haka muna kira ga 'yan majalisunmu, musamman na tarayya da na ƙasa, cewa lalle lalle su fito su dinga kai ƙuduri, suna kuma maganganu, suna fito da ga yadda matsala take, domin gwamnatin tarayya ta tashi ta magance matsalolin nan. Haka gwamnonin arewa, mun san cewa suna da matuƙar ƙarfi a idon shugaban ƙasa, musamman yanzu da ya rage ƙasa da shekara 1.5 a yi zaɓe. Kaga kenan yanzu in gwamnoninmu suka tashi suka haɗa kai ƙarƙashin ƙungiyar gwamnonin arewa, suka ce ga kaza da kaza da kaza da muke so gwamnatin tarayya ta yi, lalle ni ina ganin wato za ta yi. Abu na ƙarshe, Malam Zaharaddin, maganar da ta shafi gwamnatin tarayya ne. Idan ka kula, shugaba Tinubu ya yi wa harkar harajin mu baki ɗaya garan bawul ko? To kamata ya shugaba Tinubu ya zauna harkar tsaron mu a yi mata garan bawul irin wadda aka yi wa harkar haraji. Domin ko matsalar tsaro ta mafi wato harkar haraji muhimmanci mu a gurinmu, kuma yadda ya tattara masana ya sa suka yi aiki tukuru, suka fito da dokokin da ba a taɓa tsammanin za a sa irinsu ba a Najeriya, aka ce an sa su zama dokokin haraji, to tsaronmu ma haka ya kamata a yi. Idan akwai wani abu da ba a yi, kuma tun da muka shekara 15 muna aiwatar da wannan tsarin na tsaro, amma matsalar kullum ana cewa ana maganin ƙaba amma kai yana ta ƙara kumbura, wannan yake nuna cewa tsarin nan da muke kai ba daidai ba ne, baya magance matsalar yadda ya dace. Kaga kenan in ana son magance matsalar, to lalle ne a yi garan bawul na baki ɗaya, a zo a wato a yi filla-filla da tsarin tsaron kamar yadda motar da injinta ya mutu, sannan a zauna a har haɗa ɗaya bayan ɗaya tare da dukkan waɗanda abin ya shafa. In ba haka ba, matsalar nan ba za ta ƙare ba. Muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin. Dr. Audu Bulama Bukarti kenan mai.